Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkan mu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon bidiyo namu da za mu je kai tsaye za mu nuna muku yadda za ku canza password ɗinku na Facebook. Idan aka ce password, ana nufin lambobin sirri. A kafin mu je mu nuna muku yadda za ku canza password ɗinku na Facebook, akwai buƙatar mu ɗan gaya muku kaɗan daga cikin amfanin canza password lokaci bayan lokaci. Misali, kamar yadda muka sani, yanzu Allah ya kawo wani lokaci wanda hackers kullum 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 ba sa da aikin da ya wuce su raba mutum da Facebook account ɗin shi, Instagram account, har su YouTube ma idan mutum na harkar YouTube. To saboda haka canza password lokaci bayan lokaci zai matuƙar taimaka maka wajen yin ɓadda kama a account ɗinka, kamar kuma saka email da sauransu. Akwai abubuwa da dama da za mu kawo muku wanda zai taimaka muku wajen protecting ɗin account ɗinku yanda wani ba zai iya ƙwace muku shi ba. So yanzu bara mu je kai tsaye. Da farko, kamar yadda muka sani, yawancin mu muna amfani da Lite Facebook, wannan kenan. To saboda haka a cikin Lite Facebook za mu shiga, za mu nuna muku yadda za ku canza password ɗinku ba tare da kun sha wahala ba. Duk da kasancewar dai ko a Lite kake amfani, ko a normal Facebook, ko ta Opera, ko ta wani browser ɗin ma, so duk kusan sai can iri ɗaya ne. So yanzu da farko bara mu buɗe data domin nuna muku yadda za ku canza password ɗinku na Facebook. So da farko yanzu dai alhamdulillah, yanzu za mu zo nan, za mu shiga Lite Facebook. To alhamdulillah, yanzu muna cikin Lite Facebook. Yanzu ga Facebook ɗina, ga bayanai na. To me ya kamata kenan mutum ya yi idan yana buƙatar ya canza password ɗin shi? Shine zaka zo nan sama, sai ka danna wannan ɗigo-ɗigon guda uku. Yanzu misali idan ka danna ɗigo-ɗigon nan guda uku, gashi ya baka options da yawa, ga gyare-gyare nan da yawa wanda zaka iya yi ko da kana buƙatar yi. To amma yanzu maudu'in mu akan yadda mutum zai canza password ɗin shi ne, saboda haka a iya shi za mu tsaya. To da farko zaka zo nan, zaka shiga wajen settings, sai ka yi clicking. So idan ka shigo, za ka ga shi ma dai ya baka zaɓuka da yawa. Akwai gyare-gyare shi ma a nan da yawa. Kusan duk abin da ya ƙunshi account ɗinka a nan ne za ka shigo ka gyara shi, ka yi abubuwan da kake so. So amma yanzu tunda muna magana akan password ne, sai mu zo zaɓi na biyu, ma'ana password and security, kamar yadda kuke gani a nan, sai mu clicking a ciki, sai mu ɗan jira. So yanzu alhamdulillahi gashi ya buɗe. Duk da cewa ya buɗe ɗin ma, shi ma a cikin nan zaɓuɓɓukan ba guda ɗaya ba ne, akwai tsaro-tsaro kala-kala, tsarika da yawa. So amma yanzu bara mu yi abin da za mu yi akan changing password. Shine za mu zo nan, sai mu shiga change password kamar yadda kuke gani a nan, sai mu yi clicking a kai. So da zaran ka shiga, abun ba wani ɓata lokaci. To amma duk da cewa abun ba mai wuya ba ne, duk wanda bai sani ba bai sani ba, wanda ya sani shi ya sani. Kuma duk sauƙin abu idan ya zama baka san shi ba, a wurinka ya zama mai wahala. Duk wahalar shi kuma idan ka san shi, to yana iya kasancewa mai sauƙi. Yanzu kamar yadda kuke gani a sama ya rubuta mana current password, ma'ana password ɗin da kake amfani da shi a halin yanzu kafin ka shiga. Misali sai ka shiga cikin nan, idan misali muƙaddara a ce 1 2 3 4 5 6 7 8. So misali a ce wannan shine password ɗinka, asalin password ɗin da kake amfani da shi, ka sa shi a sama. To sai ka zo wajen new password nan kenan, sai ka yi clicking shi kuma, sai ka rubuta sabon password ɗin da kake buƙatar ka canza zuwa shi. Misali muƙaddara kila ce shi kuma shi ma dai a ce misali 1 2 3 4 5, to abin da ka so sai ka zuba a cikin new password. To nan ƙasa sai ya ce retype new password, ma'ana password ɗin da ka saka a cikin nan wajen new password ɗin nan, to shi za ka saka a nan retype, ma'ana ka maimaita saka new password, sabon lambobin sirrinka. So sai ka shiga shi ma, misali sai ka sa abin da za ka sa ko ma ya ne. So idan ka sa, ka tabbatar a sama, ya kamata mai saurara ko kuma mai kallo ya mai da hankali ya sa nutsuwa, a sama wajen current password za ka sa asalin password ɗin da kake amfani da shi ne. So mataki na biyu, new password, za ka sa sabon password ɗin da kake buƙatan canji zuwa shi. A ƙasa kuma na uku shine retype new password, za ka sa na password ɗin da ka sa a cikin new password ɗin nan, shi za ka sa a cikin ƙasan nan, iri ɗaya za ka sa, amma na sama za ka sa wanda kake amfani da shi ne kaɗai. To yayin da ka gama dai saice ka, sai ka zo wajen save change, save change, sai ka yi clicking. To a yanzu ba za mu danna ba saboda password ɗin da na sa nawa ba daidai ba ne, kuma ni password ɗin ma ba daidai ba ne. Da kawai saka su ne saboda a muku explaining akan yadda za ku canza password ɗinku a duk lokacin da kuka so. So wannan ita ce hanya ingantacciya kuma mafi sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba. Da ka bi wannan tsarin, za ka canza password ɗinka a duk lokacin da ka so, a duk sa'in da ka so. To banda wannan saice-saicen ma akwai saice-saice da yawa.
da za mu nuna muku nan gaba akan yin protecting ɗin Facebook account ɗinku. To amma wannan shine matakin farko da za mu fara kawo muku. Dama a baya mun yi wasu bidiyoyi, idan mutum ya saba bibiyar mu zai ci karo da su. Alhamdulillah, wannan shine abin da bidiyon mu zai koyar. Kan mu ja ku da nisa. A wanda bai mana subscribing ba, please kada manta ya mana subscribing domin samun bidiyon mu a duk lokacin da muka ɗora. Muna godiya, sai mun ƙara jami'a da ku a wani sabon bidiyo in Allah ya yarda. Kuma na liking ɗin wannan bidiyo idan ya burge ku, domin liking ɗin bidiyo yana matuƙar taimakawa wajen isar da saƙo zuwa ga sauran al'umma. Muna godiya.